Yanzu dai haka ana ci gaba da ɓarza wuta tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙi Davido. Wannan dai rigima ta samo asali ne tun bayan bidiyo da shi Dauda Kahutu Rarara ya yi a kan Davido, wato lokacin da ya je gabatar da wani wasa da aka yi na FIFA World Cup. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato wasu kalamai da shi Davido ɗin ya yi ko kuma wata riga da ya ɗauka ya sa a wadda take ɗauke da sunayen 'yan makaranta wa'inda mutanen daji suka ɗauka, wato ɓarayi kenan, ɓarayin daji. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya haɗa wannan husuma, wanda Dauda Kahutu Rarara yake ganin cewa bai kamata wato shi mawaƙi Davido ya zo ya je ya nuna ma duniya abin da ke faruwa, musamman ma a kan wato abu halin da ita Najeriya take ciki ko kuma ƙasar shi Najeriya take ciki. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya maida ma wato mawaƙi Davido wannan martani, yana ganin cewa bai kamata ya ɗauki sirrin da ke cikin ƙasarsa ba ya je yana faɗa ma duniya, wato a iya fahimtar shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kenan. To amma sai dai shi Davido ma kusan al'umma da dama suna ganin cewa abin da shi Davido ya yi abu ne wanda ya kamata, kuma abu ne wanda ya dace, wanda ya kamata a ce dukkan wani wanda wato ya kai matsayi irin na Davido, to ya kamata a ce shi ma ya miƙe tsaye ya ba da gudunmawarsa, musamman akan wannan matsalar tsaro da ita Najeriya take fama da shi, musamman ma daga ɓangaren arewacin Najeriya, wanda abin kuma ya koma yanzu har a cikin kudanci. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da ya haɗa wannan husuma a tsakanin wato Davido mawaƙi da shi da Dauda Kahutu Rarara. To bari dai yanzu mu shiga mu ji yadda kusan ake mai da martani a tsakanin shi Dauda Kahutu Raran da kuma wato shi mawaƙi Davido. To wannan dai na ɗaya daga cikin martane-martane da aka mammaida, wanda kamar a nan gashi nan inda shi mawaƙi Davido yake maidawa da shi Dauda Kahutu Rarara martani, inda shi Davido yake cewa da a ce kana da ilimi da na tsaya na yi magana da kai, amma shi ne yake magana cewa wato amma komai baka sani ba, sakarai kawai. To wannan ita ce kalmar da wato shi mawaƙi Davido yake gaya ma Dauda Kahutu Rarara, wato a martanin da ya maida mashi bayan ya yi mashi a bidiyo. Sai dai kuma shi kan shi a Dauda Kahutu Rarara ya maida mashi raddi. Wannan kuma raddi da shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya maida mai yana magana akan cewa ka shiga taitayinka. Wannan ita ce kalmar da shi Dauda Kahutu Rarara ya maida ma wato mawaƙi Davido kenan. To wannan dai na ɗaya daga cikin martane-martane dai da ake ta yi, musamman ma a kafar sada zumunta ta X, wato Twitter kenan, wanda shine martanin da ake ci gaba da maidawa a tsakanin wato mutanen guda biyu, wanda kuma a yanzu haka mutane su ma sun fara tofa albarkacin bakinsu, wanda ita yanzu haka ma dai Twitter ta ɗauki zahi akan wannan rashin fahimta, ko kuma in ce ma wannan takaddama da ta faru tsakanin wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙi Davido. So yanzu kamar yanzu ga irin abin da masu kansu mutane suke wallafawa, wanda kuma wasu ma za ka ga kamar kalaman nasu sun zamto cewa wato akwai comedy a cikin shi, akwai kuma waɗanda ke mai da martani. Ga dai wani wanda shi kan shi mai suna Abu Sadiq, inda yake cewa ai wannan ya wuce sakarai, dolo ne mara wayo. So wannan shi ma ya tofa albarkacin bakin shi ne a cikin wato reply da shi wato martani da shi Dauda Kahutu Rarara ya maida ma Davido, wanda kuma ake ci gaba da musayar wuta a kai. So sai dai kuma ga wani wanda yake da suna a Attajiri, shi ma wanda shi ma dai ya tofa albarkacin bakin shi a cikin wannan takaddama da ke faruwa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da shi da Davido. To shi ma dai abin da yake buɗe baki yake cewa Davido Rara ya ce Rara ba mara ilimi ba ne, ya ce komai yana da ilimi a wajenmu, ko menene yake cewa yana da ilimi a wajenmu.
So kamar dai yana so ya gaya mai cewa yana da ilimi ne, musamman ma a wajejenmu. Mu ilimi a wajenmu shine ilimin sanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa a taƙaice, kamar dai yadda shi yake bayani a addinance, shine dai mutumin da kamar yake magana cewa shine mutum wanda yake da ilimi a mu a wajejenmu, a matsayin mu kenan na musulmi. So shine dai martanin da yake so ya gaya masa. So bayan wannan kuma, kamar yadda ake ci gaba da raddi akan wannan ɓangaren, so akwai inda wani shi kuma Laba yake kenan, Allah sa na faɗi sunan daidai, yake magana akan cewa Rara ya fi Davido gaskiya a wannan fitar da sirrin ƙasa ne abin da yake yi kenan. Misali kamar shi saƙon da yake so ya yi magana akan shi. So wannan su ne dai radde-radde wanda ake yi, musamman ma da yake za mu kawo muku duka abubuwan da suka faru, musamman ma a ɓangaren Hausa. So akwai kuma wani Kano Blog yake magana cewa, ya ce, "Tare da dukkan girmamawa ga Davido, amma kai yanzu ka kalli Rara, mutumin da yake da hadda Alkur'ani izo 60, kuma ka ce masa ba shi da ilimi. Ai ina ganin kai ma ka san ƙarya kake ka ce haka. Kawai Rara ya yi abin da ba daidai ba, shi kenan a bar shi a haka, amma maganar ba shi da ilimi, kamar yadda yake magana, bata taso ba, domin duk wanda ya kalli irin kayan da kake sawa kuna menene kuna, ya san irin rayuwar da kake. Haka zalika ya san irin rayuwar da Dauda Kahutu Rarara yake yi. Idan yana da hankali zai san cewa wallahi Rara ya fi ka ilimi, sai dai kawai ka fi shi yawan ƙasashen, ka fi shi yawo a ƙasashen duniya," yake so ya ce akan wannan bayanin. So haka dai mutane suke ta tattaunawa a kafa. Ma'ana dai yanzu kusan wannan rigimar ta dawo ne musamman kamar da magoya bayan Dauda Kahutu Rarara da kuma a magoya bayan mawaƙi Davido akan wannan. Dai na ɗaya daga cikin abin da yasa ake tattauna wannan, wanda kuma wasu daga ciki su kuma waɗanda wato su suna tsakiya, wanda su ba sa ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, ba sa ɓangaren Davido, musamman a ɓangaren waƙa, su ma suna tofa albarkacin bakin su musamman ma akan wannan. So amma dai wannan dai takaddama dai yanzu in aka duba tun bayan lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya saki wancan bidiyon misalin ƙarfe 9 na daren jiya, wato in kuka duba jiya Talata, har yanzu dai ana ci gaba da baza wuta a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda kuma yanzu kowane ɓangare ya ɗauki zahi, wanda ake ganin cewa dama ana jiran a ji martanin shi mawaƙi Davido, saboda shi ne kaɗai bai ce wani abu tun bayan da aka saki bidiyon. Wai dai kuma wasu na kallon cewa wannan rigimar da tun farko wasu na kallon cewa ba lallai ba ne rigimar ta yi wani zahi, saboda in aka yi duba da cewa Davido bai jin Hausa, shi kuma Dauda Kahutu Rarara ba shi jin Turanci, kamar dai yadda wato mutane ke magana kenan a kai, wanda a ilmance dai ba za ka yi to ka faɗi wannan magana kai tsaye ba, saboda wani na ɓoye iliminsa kuma wani kuma yana iya hito da iliminsa. To ko me za ku ce akan wannan dambarwa da ta taso a tsakanin mawaƙan guda biyu na Najeriya, wato mawaƙi na musician da kuma mawaƙin siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara? Muna jiran saƙonninku.